Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙarshen Sakamakona, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana kaiwa nan ta yi waje fu, ko ganin gabanta ba ta yi. Ita kuwa Khalisat binta ta yi da idanu har Zaira ta ɓace wa ganinta. Cikin gidansu ta koma zuciya a dagule, a falo ta ga Baffa da Umma. Amma babu wanda ta kula, ta yi shigewarta ɗaki. Baffa ya dubi Umma da alamar tambaya, ita kuwa ta yi kamar ba ta gane me yake nufi ba. Juyowa ya ƙara yi sannan ya ce, Salamatu, ba ki ga a yanayin da Zaira ta shigo ba ne? Kin ga, maza tashi ki je ki ji damuwarta, ko da yake ki yi zamanki, na san yanzu sai ki ƙara dagula lamarin. Ɗakin Zaira ya shiga ya yi ta lallashinta a kan ta faɗa mishi damuwarta. Wasu hawayen munafurci ne ya sirnano daga idanunta, sannan ta kalli baffan nata ta ce, "Wai Baffa, Umma ce ta haife ni?" Gyara zamansa ya yi da alamar tambaya sannan ya ce, "Ita ta haife ki mana. Amma Zaira, wannan wace irin tambaya ce? Ko wani abu ta yi miki?" Hawaye ne ya ƙara zubowa a fuskarta kamar an kunna famfo sannan ta ce, "Baffa, duk wani gurin da ake ganin mutunci na Umma ta bi ta ɓata ni. Kar ka so ka ga irin cin mutuncin da innar Khalisat da Yaya Habib da ita kanta Khalisat ɗin suka yi min. Wai har da ina saka mahaifiyata kuka. Baffa, idan ba ita ta je ta faɗa ba, wa zai je ya faɗa?" Tuni ran Baffa ya ɓaci, ji yake kamar ya je ya hau Umma da duka. Haƙuri ya ba wa ‘yar tashi sannan ya mata alƙawarin yau zai ɗauki duk wani matakin da ya kamata. Duk zancen da suke yi Ummi tana jin su. Sai aikin zub da hawaye take, a zuciyarta ta ce, "Lallai Manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce duk abin da ka yi sai an yi maka." Tana cikin tunani ta ji an wurgo mata abu, tana dubawa ta ga takarda ce. A firgice ta soma magana, "Baffan Zaira, wannan takardar mece ce?" Wani shegiyar dariya ya yi sannan ya ce, "Oh, na manta ba ki iya karatu ba, amma kina da mafita. Ki je gidan dangin naki su karanta miki." Babu musu ta zari hijabinta domin ta san gidan da yake nufi, gidan su Khalisat. Har harɗewa take yi domin sauri ta ƙarasa gidan. Zuciyarta na tsananin fargabar kar a karanta mata abin da take rayawa a zuciyarta. Da sallama ta shiga gidan, Inna ta amsa mata cikin sakin fuska. Bayan sun gaisa Umma ta tambayi ina yaran gidan. Inna ta ce suna ɗaki, take ta ƙwala musu kira, ba a ɗauki tsawon lokaci ba suka fito. Har lokacin Umma na riƙe da takarda a hannu. Inna ta lura Umma ba ta da kwanciyar hankali, cikin nutsuwa ta ce, "Wai Salamatu, lafiyarki kuwa?" Umma ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, Wai takarda Baffa ya bani ya ce na zo nan a karanta min." Inna cikin firgici ta ce, "Takarda kuma? Wane irin saƙo ne da ba zan iya faɗa miki ba har sai kin zo nan? Ka ga Habibu, karɓi ka karanta mu ji meye a ciki." Babu musu Habib ya karɓi takardar ya hau karatu kamar haka. "Salamatu, a matsayina na mijinki ba kya daraja ni. Duk wani salon rashin mutunci babu irin wanda ba kya yi min. To na gaji, ba zan iya zama da matar da ba ta san darajar 'yar cikinta ba balle ni. Don haka na yanke alaƙar da ke tsakanina da ke. A taƙaice na yi miki saki ɗaya, sannan kar ki manta akwai guda biyu a baya. Allah ya haɗa kowa da rabonsa." Take Umma ta faɗi daɓar a ƙasa mai kama da zaman 'yan bori. Tuni innan Habib da Khalisat suka yi kanta, banda zub da hawaye babu abin da take yi. Inna cikin ɓacin rai ta ce, "Amma wallahi Baffan Zaira bai kyauta ba. Duk irin haƙurin da matar nan take yi da shi, amma baya gani, wallahi haƙƙin baiwar Allah nan ba zai bar shi ba. Ai duk abin da ka shuka wallahi sai ka girba." Umma cikin kuka ta ce, Inna, ai yanzun nake girba. Na san haƙƙin da yake bibiyata, shi ya sa Allah ya jarabce ni da Zaira da babanta domin duk wani irin saɓawa iya." Tuni kuka ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasa maganar tsabar baƙin ciki. Inna cikin rashin fuskanta ta dubi Umma sannan ta ce, "Haba Salamatu, ta yaya za ki dinga ɗaura wa kanki laifi abin da duk mun san irin haƙurin da kike yi da Baffa?
Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Inna, yau zan faɗa miki abin da ban taɓa shaidawa wani ba, saboda kin zamar min ‘'yar uwa ba maƙociya ba. Sanin kanki ne tun da muke tare da ke sama da shekara 19 ba ki taɓa ganin wani daga dangina ya zo ziyarata ba. Wannan ya samo asali a kan aurena." Wasu hawaye masu zafin gaske suka gangaro wa Umma sannan ta fara ba da tarihinta. Da farko dai ni haifaffiyar garin Kano ce a wani ƙauye da ake kira Ɗanbatta. Iyayenmu mu shida suka haifa, mata huɗu, maza guda biyu. Kuma ni ce babba a gidanmu gaba ɗaya. Sannan mahaifiyarmu ita kaɗai ce wajen mahaifinmu. Babana cikakken Bafulatani ne na jihar Adamawa a wani ƙauye da ake kira Gongola. Ita kuwa mahaifiyarmu Bakanuwa ce, mahaifina mai gadi ne a wata makarantar firamare a ƙauyen namu. Iyakar kyautatawa mahaifinmu yana yi mana daidai ƙarfin shi. Wata rana na je kai mishi abincin makaranta sai shugaban makarantar ya gan ni, wato headmaster. Ya tuntuɓi babana ina karatu kuwa, ya ce ba na yi. Sai ya shawarce shi da ya kawo mu ni da ƙannena waɗanda suka isa zuwa makaranta domin karatu a wannan lokacin kyauta ne. Hatta yunifom gwamnati tana bai wa ɗalibi kyauta. Babanmu bai yi musu ba ya kawo mu ni da Sulaiman da Abubakar, da yake su ne suke bi na, ragowar ƙanana ne. Amma abin baƙin cikin dukkansu sun mai da hankali a karatunsu, amma ni babu shi cikin zuciyata. Har na tsani a ce lokacin makaranta ya yi. Mahaifinmu ya lura ba na son makaranta domin mutum ne mai saka idanu a kanmu. Sai ya ba ni zaɓi na zaɓi abin da nake so na yi ko da kayan sana'a ne. Nan ma dai abu ya ƙi daɗi, ba na zuwa sai dai na tafi gidan ƙawayena mu yi hira. To da mahaifinmu ya ga haka sai ya hana ni zuwa ko'ina, babu makaranta babu koyon sana'a. Wata rana na dawo daga gidan kakata na zo na ga mahaifina a zauren gidanmu tare da wasu dattawa. Na tsugunna na gaida su sannan na wuce cikin gida. Kafin na ƙarasa ƙofar ɗakin gyatumarmu sai na ji muryar Inna Hinde, ƙanwar babana, tana cewa, "Ah, masha Allah, Ubangiji ya sa a yi da mu. A gaskiya Salama ta yi goshi sosai. Ai tun da nake a cikin rigar da ban taɓa ganin kayan tambaya irin wannan ba." Tuni na ji gabana ya yi mugun faɗuwa da na ji ta ambaci sunana. Raɓewa na yi a gefen rumbun gidanmu ina zub da hawaye. Babu abin da ƙwaƙwalwata take hasko min illa rabuwa da ɗan Bala, wato Baffan Zera. Domin na san ba shi ya kawo kayan tambaya gidanmu ba. Saboda lokacin da na je gidan kakata wadda ta haifi mahaifiyata kullum yana zuwa. A taƙaice a ranar sai da ya rako ni har kusa da gidanmu sannan ya koma. Inna Hinde ta fito za ta shiga banɗaki ta hango ni rakuɓe jikin rumbu ina kuka. Matsowa ta kusa da ni hankali a tashe sannan ta ce, "Salame, ni kuwa me yake damun ki kike yin kuka? Ko don kin ji an kawo kayan tambayan ki ne?" Na yi shiru ban ba ta amsa ba, da yake Inna Hinde mace ce mai tausayi. Sai ta ja ni jikinta sannan ta ci gaba da magana. "Ki yi haƙuri Salame, na san abin da na yi miki zai kasance alheri. Kin sani Salame, Allah bai bani haihuwa ba amma bana damuwa saboda Allah ya ba wa ɗan uwana haihuwa. Na kuma sani ku masu share min hawayena ne. Salame, dan mijina Aliyu ya ganki ya ce yana ƙaunar ki da aure, na san za ki min biyayya wajen karɓar shi a matsayin miji." Wasu hawayen takaici ne ya gangaro min duk da kunya irin ta Fulani, take na ce, "Inna Hinde, ki yi haƙuri. A gaskiya ba zan auri zaɓinku ba, ina da nawa." Wani gigitaccen mari na ji an sauke min a fuskata. Ɗagowar da zan yi innata na gani tana hucin takaici. Zuciyarta na ƙuna ta fara magana. "Salame, ashe har rashin kunyarki ta kai haka? To bari ki ji, Hinde tana da mutunci da daraja a wajena. Ni na amince da duk wani hukunci da za ta yanke a kanki. Aure da Aliyu kamar an yi an gama." Maimakon na yi shiru sai na kuma cewa, "Wallahi Inna ba zan iya rayuwa da wani ba, sai ɗan Bala, shi nake ƙauna kuma." Tas! Na kuma jin wani saukar marin a fuskata. Wannan karon marin ya fi shiga ta. Ina ɗago ido na ga Baffa a tsaye, idanun shi sun yi jazir sai zufa yake yi. Tuni hawaye ya cika idona domin Baffa bai taɓa saka hannun shi a jikina ba sai yau. Cikin ɗaki dukkansu suka shiga suka bar ni riƙe da fuska.
Ina shafa ta domin marin ya shige ni ƙwarai. Tun daga wannan ranar iyayena suka kasa gane kaina. Kullum ba ni da wani aiki idan ba kuka ba. Inna Hinde ta yi nadama ƙwarai akan haɗin da take son yi, domin hakan ne ya kawo fitintunu cikin gidanmu. Bayan sati 2 da faruwar wannan cakwakiyar, Inna Hinde ta dawo gidanmu akan wannan maganar. Sai dai labarin ya sha bamban wannan karan. Ta zo ne akan za a zo karɓar kayan tambayar da aka kawo. A lokacin da ta sanarwa mahaifina, zuciyar shi kamar ta fashe, domin gidan da Inna Hinde take aure gida ne na tarbiyya, shi ya sa kowa ke sha'awar haɗa zuri'a da su. Haka iyayena suna ji suna gani aka zo aka karɓi wannan kayan. To a lokacin na kai ƙarar babana wajen mai gari domin a bani wanda nake so. Mai gari ya nemi mahaifina akan wannan batun, amma ko da mahaifina ya shaida wa mai gari halin Ɗanbala, shi da kanshi ya ƙyamaci lamarin. Ɗanbala, wato Abban Zaira, na farko mashayi ne, sannan duk wata sata daga babba zuwa ƙarama shi ne. Daɗin daɗawa neman matan banza a wajen shi ba a magana. Duk wani fyaɗe da ake yi cikin ƙauyenmu da saka hannunsa. Abin da ya sa na ce haka shi ne mutum na farko da ya fara wannan banzar ɗabi'ar a karkararmu. Amma duk irin wannan lalacewar bai saka na ƙyamace shi ba. Sai ƙara son shi da nake yi a kowace rana. Wata rana da yamma na shirya tsaf, lokacin baffana ya je kiwo, innata kuma ta je gidan suna a maƙotanmu. ‘Yan kayana na haɗa a cikin ‘yar jakata sai bayan gari. Dama a nan muka yi alƙawarin haɗuwa da Baffan Zaira domin barin gari. Yana ganina ya hau farin ciki mara misaltuwa domin bai yi tsammanin zan zo da wuri haka ba. Babu ɓata lokaci muka nufi tasha. A lokacin hadari ya haɗo, jiran izini kawai yake ya ɓalle. A wata rumfa muka yi birki, wasu dattawa muka samu guda huɗu, sai matasa guda uku, suna ganin mu suka hau fara'a. Ɗayan dattijon ya ce, "Yo ai na yi zaton kun fasa zuwa har ina ba da sallahu." Abban Zaira ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba Malam Idi, ai ka san ni ɗin ba na wasa ba ne, duk abin da na sa cikin zuciyata sai na ci galaba a kai." A haka dai suka yi ta maganganunsu, ni kuwa ina tsugunne ina kallon yadda za a yi. Ba a jima ba sai ga wani abokin Baffan Zaira, Hamisu, ɗauke da alawa da goro. Babu jimawa aka ɗaura mana aure da Ɗanbala, sai bayan an ɗaura aurena a tasha na ji jikina ya mutu. Sai a lokacin na fara tunanin wane hali iyayena za su shiga. Mota Sharon Hamisi ya kawo muka shiga. Lokacin da na shiga motar sai na tsinci kaina cikin damuwa. Take hawaye suka wanke fuskata domin sai a lokacin na ji a raina ban kyauta ba. Abban Zaira cikin ɓacin rai ya dube ni sannan ya ce, "Wai Salamatu, me yasa kike kuka ne? Ko zaman ne da ni ba kya so?" Ban ce da shi komai ba illa ƙara rushewa da kuka da na sake yi. A haka har muka shiga garin Kano a wata unguwa Fage. A wani ƙofar gida motar mu ta tsaya, kamo hannuna ya shigar da ni cikin gidan mai ɗauke da ɗaki guda, sai falo madaidaici. Tuni sai na ji hankalina ya kwanta saboda yanayin gidan ya ƙayatar da ni. Domin gidanmu da bunu aka yi shi, ko langa-langa babu balle maganar yaɓe. Haka rayuwarmu ta kasance tsawon watanni. Wata ranar Alhamis na tashi da matsanancin ciwon mara, ga shi Baffan Zaira baya gida. Ya tafi sharholiyar shi. Ji ne kamar raina zai fita tsabar azaba, tuni jini ya ɓalle min, sai shatata yake kamar an buɗe famfo. A haka Baffan Zaira ya shigo ya same ni. Ɗiba ta yi sai asibitin cikin birni, wato Murtala Muhammad. Duk wani kulawa ma'aikatan sun bani, a nan suka shaida wa Baffan Zaira ɓari nai. A lokacin ya damu matuƙa da yake mutum ne mai tsananin son yara. Tun daga wannan ɓarin shi kenan ya buɗe min hanya. Ba na wata 2 sai na yi ɓari. Har na 'yan biyu da na 'yan uku na yi, babu adadi. Rashin mutunci iri-iri. Har sai da ya kai wata rana ya danƙara min saki har guda biyu a lokaci ɗaya. Na ci kuka har na gode Allah, sannan na zo na kama hanyar garinmu, zuciyata cike da fargabar abin da iyayena za su aikata min. A lokacin da na ƙarasa gidan namu, wasu sabbin mutane na gani daban. Ko da na tambaye su mutan gidan, sai matar ta ce min, "Allah sarki, mu ma zama muke yi kawai a nan saboda ba mu da muhalli. Amma a yanda na samu labari a wannan garin, shi mutumin yana da wata ‘ya, ya ɗaura so da ƙauna a kan iyalan nashi.
Wata rana 'yar tashi ta ɓata daga wannan garin. Hankalinsu ya tashi matuƙa. Ya bi lungu da saƙo na garin domin neman 'yar tashi, amma babu ita. Daga ƙarshe ya samu labarin an ɗaura aurenta a tashar garin da wani saurayinta. Sannan har sun samu damar tserewa daga ƙauyen. Tun daga wannan lokacin ya kamu da cuta mai tsanani wadda har ya yi sanadin komawarsu garinsu Adamawa. Kin ji yanda lamarin yake. Wannan baiwar Allah ta fara bani labari nake ta zub da hawaye. Ita kanta ta lura ina da alaƙa da wannan mutanen. Na lura matar mace ce mai son jin sirrin wani. Duk yadda ta so jin wani abu na ƙi ba ta ƙofa. Haka ta gaji da bin ƙwaƙƙwafi, na yi mata godiya na tashi na tafi. Da na fito gidan kakata na nufa, amma sai na samu labarin rasuwarta wata 8 da ya gabata. Hankalina ya ƙara tashi matuƙa a wannan lokacin. Na ƙara da na sanin abin da na aikata. Babu kunya gidan Inna Hinde na tafi. Tun a hanya na iske 'yar mijinta, a nan ta shaida min ta tafi Adamawa gurin mahaifina. Haka na yi ta garari a cikin garin, da ƙyar na samu gurin kwana gidan su Abban Zaira. Nan ma a ƙyamace suka bar ni na kwana domin sun ce ni na hure wa ɗansu kunne. Babu irin roƙon da ban yi musu ba domin su kira ɗan Bala su ba shi haƙuri, amma fur suka ƙi amincewa. Haka na yi musu sallama na ƙara yin gaba, ga shi ko wuƙa aka sa min ba zan gane garinmu ba domin mahaifina ba ya yawan zuwa da mu. Tun ban fi shekara 5 ba rabona da ƙauyenmu Gongola. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.